Lallai kin mun allura. Na gamsu da abin da kika faɗa. Wato abin da ya sa daman nake ta ɗan wato slow a cikin wannan al'amari, ina tunanin in gama gida ne. Amma tun da abin ya zama da haka, zan turo iyayena a zo duk wata magana da ya kamata a yi ta manya su yi su gama. Ko daman tunani na in kammala aikin gini. To amma tun da abin ya kasance da haka, zan nemi ko gidan haya ne mu zauna. Ko?
Mun yi magana da Alhaji Ibrahim, yake gaya min kayan nan an same su a South Africa. Kuma yanayin farashin da aka samu kayan yana da sauƙi sosai saboda farashin da ne.
Okay.
So Eh, wannan materials da ya kare.
Material kenan da ya kare. Haka ne.
To shi ne inda nake tunani, ina ga ya kamata yi rushing ka tafi South Africa nan da wuri wuri. Jama'a su tafi su gano cewa farashin da sauƙi a can su yawa shi.
Haka ne.
So ina ga abin da ya kamata mu yi, gwamma ka tafi da wuri wuri.
Eh, gaskiya ne. To wannan ba laifi. Kana maganar yaushe za a ba da visa har a yi visa kenan?
Eh to, ina ga already na karɓi visa. Abin da ya kamata a yi, ƙoƙari za ka yi maza maza ka kawo min passport ɗinka, saboda ina so, ina son samu ne kamar irin yau, gobe ko zuwa jibi haka a ce na fasa.
Ai, to ba laifi. Za ka ba da passport ɗin yau, gobe za a iya tura Usman direba ya sauri ya je ya kai. To sai wani abu da yake damu, maganar aure na shi na dan matsu baya.
Me yasa?
Wallahi wato ka san akwai yake sa. To, Yakubu, ga Mufida.
Ina wuni?
Lafiya.
Mufida, kamar yadda na faɗa miki, wannan shine Yakubu da nake amfani a ƙarƙashin kamfaninsa. To abin da nake so, wani tafiya ce ta kama ni. Amma kafin faɗa miki, ina son faɗa miki cewar Yakubu da nake faɗa miki, abokina wanda muka taɓa magana da shi a waya, wanda nake ƙarƙashinsa nake aiki, a ma'ana mai gidana.
Ina wuni?
Lafiya. Ya gida?
At the same time kuma mai gidana ne. Ina aiki ƙarƙashinsa.
Ah, wato Usman ya gaya miki ne haka kawai don ya ji daɗin bakin shi. Amma ni Usman abokina ne. Abin nufi amini na ne shi. Bayan amini na ne shi, business partner na ne. So ni yadda na ɗauka shi ne, duk mutumin da ƙwarewarsa ta sa muke aiki da shi, to ina ga ko da kamfanin nawa ne, ina ga cancantar shi shi yasa muke aikin tare da shi.
To, yanzu tafiya zan yi zuwa South Africa.
Afirka?
Kwarai kuwa, ga kuma wanda ya umarce ni da ni.
Ni fa ba ni na tura shi ba. Aikin shi ne zai kai shi. Sannan kamfani ne ta tura shi. Ni kamfani ta umarce ni ne da in zo in sanar da shi. Kin ga ko ba ni na tura shi ba.
Gaskiya ni wannan kamfani ɗin ba su kyauta min ba. Saboda sun san cewa ko ba na so in wayi gari in ga Usman baya nan.
Amma babu abin da zan iya cewa tunda dai neman halak sai je yi.
Na ji daɗin haka. A Yakubu, ga ainihin Mufida, Mufida ga kuma Yakubu.
Ni na ga Mufida.
Alhamdulillah. Dan haka ranka ya daɗe, barin ɗan rakata sai yanzu mu shigo.
Ya gidan zo ni soyayya ni san ki nake na zaɓo ke zamani tauraruwar yan mata.
Makaranta kuma mizani, aure ne riba, ai nasarar so kuma aure ne ribar yan mata. Ka taho zo mai soyayya ne san ka nake, ni na zaɓo ɗan zamani jaragamar yan mata.
Burina ni auren soyayya.
Ribar yan mata, yan makiya a gare musu sha kunya. Ribar yan mata.
Rana ce sai ke mai tarbiyya.
Ribar yan mata, kai ɗaya ke saita ni na hau hanya. Ribar yan mata.
Kin hau hanya mai kyau na ce sai ke yarda.
So makaranta kuma mizani, aure ne riba, ai nasarar so kuma aure ne ribar yan mata.
Tuntuna so ƙaunar ka kan kama.
Ribar yan mata.
Ni kuma kin sa na da ɗayo himma.
Ribar yan mata, kai ɗaya ne kwalba wani mai cimma. Ribar yan mata.
Daina zuga niki mana alfarma.
Ribar yan mata, alfarmar so tuni ka samu jara kamar yan mata. Makaranta kuma mizani, aure ne riba, ai nasarar so kuma aure ne ribar yan mata. Zo mu je mu zauna mu yawa soso. Ribar yan mata.
Na baki atamfa mai suna soso.
Ribar yan mata, ka na zo ka taho kai mini iso. Ribar yan mata.
Ni miki tarbata da kalaman so.
Ribar yan mata, na gaban kai na tarwa jori gauna ce manufa. So makaranta kuma mizani, aure ne riba, ai nasarar so kuma aure ne ribar yan mata. So makaranta kuma mizani, aure ne riba, ai nasarar so kuma aure ne ribar yan mata.
Ni na bazan ƙaunar ka na sirranta.
Ribar yan mata.
Aure na wadda ke zai inganta.
Ribar yan mata, kai magana muryar ka na ɗan jita. Ribar yan mata.
Ƙaunar ki da karkonta.
Ribar yan mata, makaranta ai ne mana shaida ba a yi. So makaranta kuma mizani, aure ne riba, ai nasarar so kuma aure ne ribar yan mata.
Shi salo na ƙauna daga zance ne.
Ribar yan mata, ni na riƙe ƙaunar ka azance ne. Ribar yan mata.
Ai haka ne dan shi so tsuntsu ne.
Ribar yan mata, in ya shige wani sa'in cuta ne. Ribar yan mata.
A gurina ya zan ni'ima, kin gane manufa.
So makaranta kuma mizani, aure ne riba, ai nasarar so kuma aure ne ribar yan mata. Sai dai kan ra'ayin mu ya bambanta. Ribar yan mata.
Sannan nake miki ya zama mai tsafta.
Ribar yan mata, sunan ka kullum zuciya ke bita. Ribar yan mata.
Ni a cikin raina kin fifita.
Ribar yan mata, ka zama gwarzo a cikin raina, kai na riƙe ɗan ba. So makaranta kuma mizani, aure ne riba, ai nasarar so kuma aure ne ribar yan mata.
Ya gidan.
San ka nake ni na zaɓo ɗan zamani jara kamar 'yan mata. Makaranta kuma mizani aure ne riba, ai nasarar so kuma aure ne ribar 'yan mata.
Ina gajiya. Ashe ka samu namba ta.
Ai ba abin mamaki ba ne da na samu nan banki. Ina da nan banki ai. Ke ne kawai baki sani ba.
To yayi daidai, na gode. Ya dawo ne?
Ina sa rai dai nan da kwana 2 kila zai iya dawowa.
To amma ni ai ba haka aka yi ba. Don ranar da kuka zo ce mun kai kwana 2 zai, yanzu kwanan shi 3 bai dawo ba. Yaya haka?
To ai kin san mutumin naki ne, akwai shi da son mata. Ba nawa za mu na gaya miki, mugun mayan mata ne. Ai ba sani ba, tun da muka waya da shi yake ce min, kai Alhaji, garin nan fa akwai mata sosai, na san da walakin goro a miya.
To dan Allah dan Annabi tsaya. Ba zai a ce ka taso ka zo har ƙofar gidanmu ka ce za ka dinga kawo min wasu irin banzaye maganganu akan Usman ba. Ina tunanin ko mahaifiyar da ta haifi Usman wallahi ba za ta ga halin shi ba. Ka fahimce ni? Yauwa, kuma ni ba haka nake ba. Yadda kake ɗauka ta ba haka nake ba, saboda haka ba na son irin wannan abun daga yau sai yau ka ƙara min, ba na so. Ka riƙe mutuncinka, ka riƙe girmanka da nake gani.
Lallai kin ci jarabawa. Ai da ma gwada ki ne ai. In ga yanayin irin ƙarfin son da kike ma abokina. Na bata ai da yaudaran shi kawai kike sanyi. Ai da ma da biyu na gwada ki ai. A sai kina da zafin kishi. A lallai na da kina sa abokina sosai.
Kawai ni dai na gaya maka, dan Allah dan Annabi daga yau ka daina, ka riƙe mutuncinka, ka daina min irin wannan wasan, daga yau ka daina min. Kaji?
A to shikenan.
Tun da na ce wannan Usman ɗin, amma ina son ki sani, idan kika aure shi da abin da ya biyo baya ba ruwana, kuma kar ki dawo ki gaya min, duk ba abin da zan iya yi a kai. Kin gane? Shi Usman na yadda ki ce ki aure shi.
Na gode Umma. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya soya da ba kuma wani abin da zai biyo baya.
Amin.
'Yan siyan baki sun tafi. Da ni sai ke ko ni ɗan ma abin kunya ne. To ina son ki saki jikinki. Kar ki manta da in na je gurin ki muna wasa muna dariya in na je zance, kuma yanzu kin zama ta ba za mu wasa da dariya ba sai a ƙunshi kai. To abin da nake so in gaya miki shine wannan zama ne na haƙuri, na ibada, na taimakon juna. Kuma ina gode wa Allah, rana ce da muka daɗe muna jira daga ni har ki, yau Allah ya kawo ita. Ko? To fatan da zan mana, Allah ya ba mu zuri'a ɗaya ba kuma ya ba mu zaman lafiya, ya tsallakar da mu daga tarkon shaiɗan, ya tsare mu daga sharrin masara. To yanzu in kina jin yunwa ga abinci nan, amma dai ina ganin mu tashi mu alwala mu sallah mu gode wa Ubangiji da halicce mu ko? To bismillah, gaban da ake ki shiga. Wannan ba wani damuwa ba ne, idan na dawo ina ganin sai mu fita da daddare mu je mu
To shi kenan, Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin. Ya aka yi? Ba dai na Eh, ina son ki ga zaki da giwa.
Ba komai. Wallahi ba komai.
To yanzu kin ga baƙuwa ce ke cikin gidan nan. Akwai wasu abubuwa da kike da buƙata ko kina da babu kina buƙatar a miki su?
Ba komai.
A'a, ba zai zama ba komai ba, tun da jiya kika shigo na baki daga yau zuwa gobe, ko in na fita ta ƙara zagayawa, idan da buƙatar wani abu idan na zo a faɗa mu.
Ni ba komai, ni kawai ka dawo da wuri. Wallahi ba komai. Kai ma ka sani ai.
Ya haƙuri, ba kuka za ku yi ba, cuta ba mutuwa ba ce. Ki haƙuri kin ji.
Wai ke kuka ne kike yi ne iye? Na ce ki shiru ki shiru ko? A'a.
Allah ka ba wannan yaron lafiya. Ba da za ki mishi, Allah ya ba shi lafiya. Usman, Allah ya baka lafiya.
Ya ki daina kuka mana, da me za mu ji? Da rashin lafiyar nashi za mu ji ko da kukan ki za mu ji?
Na ce ki shiru ko? Me aka ne?
Likita, me ke faruwa likita?
Ba irin ƙoƙarin da wani ba akan bawan Allah nan akan cutar nan tasa, amma abin ya citira.
Likita, me ya same shi?
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya same shi likita?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Shi bawan Allah na gaskiya ina mai tabbatar maka yana cikin wani hali. Don kuma yanzu haka za mu yi ta ƙoƙari mu ga yadda wannan jikin nasa zai da. Amma a ban gaskiya jikin nasa ya tsanani.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah
Cuta ce dai kawai ya
Wata irin cuta likita?
sallallahu
buguwa ce kawai ta yi tsanani, kwakwalwarsa ce ta bugu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma ku kwantar da hankalinku, addu'a ce kawai za ku.
Inna lillahi wa inna. Allah ka ba shi lafiya. Allah ka ba shi lafiya. Allah ka ba shi lafiya. Ku daina kuka, addu'a za ku yi mishi. Allah shi da ya ɗaura mishi shi zai yaye mishi. Ku ci gaba da addu'a. Allah zai ba shi lafiya.
Abin da kin jinki ya ja miki kuma. Kin ga ibtila'in inda ya same ki? Saboda haka baki latti ba, rabu da shi, ki je, Muktar yana nan yana jiran ki.
Haba mama, haba mama. Me yasa ke irin wannan magana saboda Allah da Annabi? Shikenan kuma dan na shigo cikin gidan nan kaddara ta same sai a ce in tashi in bashi wuri? Ai ba zai yi ba.
Nawa aka yi? An yi wanda ya fi wannan ma. An yi haka me a ciki? Sabon abu ne akan ki faro? Rabu da shi. Ki zo mu je ki auri wancan da mai kuɗi. Kin zo jibin wahala da kika dora ma kanki. Na gaya miki, na gaya miki, kin ki jiji ba. Kin gani? Haka zaki ta fama da wahala. Haka zaki ta fama da wahala. In ko ki tunda kin ki ji, ai gashi nan. Kin ga abin da ya sami ki. Haka zaki ta wahala da shi. Ba abin da ya dame ni, ki zauna ciki ta karewa da wahalan ki.
Yakubu,
Na'am, Mufida.
Ka ga yadda Allah ya yi mu.
Kin san dama haka Allah yake yi masa duk yadda ya dama dole kuma babu mahallin da ya sai ce mishi me yasa. A Mufida, akwai dama wata 'yar magana da nake so zan yi miki.
Magana?
Tabbas.
To Allah ya sa alheri ce.
Ki dubi da kike da ƙuruciyarki, kyakkyawar mace, son kowa kyan wanda ya rasa. Ɗanya sharaf. Amma ki duba irin jarrabawa da Allah ya miki. Ah, Mufida, na daɗe na da wani abu a zuciya na a tattare da ki. Yanayin halayyanki ya da kuma zubinki, kina burge ni. To shi ne nake so kin ga shi wannan abin ba lallai ba ne ya tashi. To shi ne nake so idan da son samu ne ki amince min in aure da ki.
Yakubu, ka san abin da kake faɗa kuwa? Ka san abin da kake furtawa? Wallahi tallahi ban taɓa tunanin wannan maganan zai fito daga gare ka ba. Kai da ya kamata ka bada ƙarfin gwiwa ka ga Usman ya samu lafiya, amma kai kake zuwa ke faɗa min wannan abun. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wallahi ka bani kunya, ka bani mamaki, Yakubu.
Mufida, me abin daga hankali a ciki? Me abin daga murya? Dan dai kawai na buƙaci auren ki. To ai ba wani abu ne a gurin ai. Inda maganar aure na da ke zai iya zama matsala, to ba sai mun yi auren ba. In kika amince da ni ma, fine. Ba sai mun yi aure ba.
Dan Allah dan Annabi ka tashi ka fita, bana son jin wata magana. Dan Allah dan Annabi ka tashi ka fita, ka tashi ka yi waje. Ka tashi ka fita na ce maka Yakubu, dan Allah ka tashi ka fita. Ka tashi.
Amma kar ki manta a halin da kuke ciki. So na san yanzu wataƙila ɓacin rai ne, amma ki yi tunani lokacin da hankalin ki dawo jiki. A yanzu zan fita, zan tafi. Amma na so ki shawara. Na san za ki tunani.
Amma kuwa maza ba su da kirki. Yanzu duk yadda Yakubu yake da Usman, abin da ya miki kenan.
Ai bai san wani abin bakin ciki ba ma.
Tun ranar da muka yi wannan abin da shi ko wallahi bai ƙara ɗauko ƙafa ya zo gidan nan ba. Kin san shi yake ɗaukar ɗawainiyar mu. Bai zuwa wayan ma da yake ɗan yake tambayan jikin Usman ɗin ya daina.
Amma kuwa na haɗu da shi bai nuna min akwai wani abu ba.
Ke dai kawai ki kalli mutum. Ki kalli mutum kawai. Kalli mutum.
Ok, to yanzu ya ake ciki?
To, kanin shi dai tukun yana ɗan ƙoƙartawa da abin da aka samu.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Amma alaikum salam.
Zina. Ya gida?
Lafiya.
Hajiya ya gaji?
Ina wuni?
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Yaya?
Duk maganar cikin yayin nan ne, abin ni duk gaba ɗaya na rasa ma ya zan yi. To dama ina son in gaya miki. Ɗazu dai a wurin aiki kamar da wasa nake ba wani colleague ɗina labarin cikin yaya. Shine sai ya ba da shawara ya ce mu je akwai wani mai magani wai ko mararraban batume ko ina ne mararraban batume. To shi ne na ce to gara kawai in je mu jarraba. Ko ya
Ba wai zuwa wurin ba ne ba za mu yi ba. Kar mu je mu ga wannan tsubbace-tsubbacen bokaye wannan.
Haba Mufida, haba haba Mufida.
Ko?
An gwada na asibitin bai yi ba, to ba sai mu je mu gwada wannan ɗin ba mu gani ko ma menene ne zai ba shi lafiya.
Shikenan.
Lafiyan ake nema.
Shikenan.
Ai abinci abinci ne.
To Allah ya ba shi lafiya. Allah ya sa kuma an je an yi a dace.
Ki wannan ce. Wannan kar ki ɗauka na baki ne. Ba na baki ba ne don wai ki yi tunanin na baki wani kuɗi. A'a. Na baki ne wannan kuɗin ki amfani da shi wajen ɗan shiga mota da wasu abubuwa. Kin san abin da nake so? Ki yi ƙoƙari ki san yadda ake shiga ki fita. Ki yi ƙoƙari ki jawo min ra'ayin Mufida. Buƙata na ke. Ni ko da ma ban aure ta ba ma, in dai samu dai kin gane dan dai biya buƙata ta.
Ai yadda ka faranta min ko, ni ma sai na faranta maka. Na ji daɗin wannan kuɗin da ka bani. Na ji daɗi. In dai mu fi da ko, ka je ka kwanta kai baccin ka, kada ka samu damuwa.
Shi yasa dama tun da na taso babu wanda ni tunani sai ke dan na san za ki aikata duk abin da nake so ki aikata. Yadda kike.
To me zai hana ki amince da maganar da Yakubu ya faɗa? Tunda kin ga baki san ranar warkewar Usman ba.
Gaskiya Atika, ki ma ban yi tunanin haka a wurin ki ba. Saboda ke na ɗauke ki aminiya ta ce ta gaskiya, amma ke da bakin ki ke furta irin wannan kalamin. To ni yanzu abu ma da baki sani ba. Juna biyu ne da ni na Usman a jiki. Ƙwarai kuwa. Abin da ya sa ban gaya ma kowa ba, saboda kin san mama na tana fushi da ni. Ni ita so da ke kashe auren nan tafi in je auren mutane.
Amma ni ina ganin maganar da Yakubu ya faɗa shi ne rufin asirin ki. Tunda kin ga Usman yana kwance ba lafiya, har yaushe kike tunanin zai tashi ya warke? Kuma za ki ta zama a cikin wannan halin ne?
To ni na yi imani da Allah kuma na yarda da kaddara Atika. Duk abin da kika ga ya samu bawa tun kafin ka zo duniya Allah ya riga ya rubuta maka haka. Kin gane? Yauwa. Kuma Allah da ya ɗaura mana wannan masifan da muke ciki ai bai ba manta da mu ba. Zai yaye mana, saboda haka ke ma fa kin yi kuskure.
Allahu akbar. To ni zan koma.
Atika kenan. Ki tsaya ki ci abinci ko? Ba da.
Sanda kika zauna nan da kika tana ma?
Sai ka
Kika san irin ranar an ɗaura mana aure da ni da ke.
Kaga, kaga.
Na shigo ɗakin ki sai na same ki a zaune haka.
To wace magana?
Kin miƙe ƙafafuwa. Kin san me yasa na kawo ki nan? Kin san shi hotel akwai sirri, hotel akwai ƙarfin sirri. Babu wanda zai sa maka ido akan abin da za ka yi, babu wanda zai ce maka me yasa. Shi yasa na kawo ki hotel saboda mu samu ƙarfin sirri. A baya can na je ina ta wahal da kaina, ina bata lokaci na, ina ta kashe maƙudan kuɗi saboda in shawo kan wancan kawai taki. Amma abin bai yi ba. Sai na duba na gani ai you are the right person da ya kamata in nema wanda za ta zo kusa da cikin zuciyata.
Anya wannan magana daga zuciyarka take fita kuwa?
A'a, da wani zance. Ai duk wata magana da kika sani daga cikin zuciya take fitowa. Idan zuciya ya saka sai ya fito baki ya farta. Daga cikin zuciya na take. Saboda haka ina so ki ba ni haɗin kai, wancan mu share magananta. Yanzu da ni da ke mu kulle tip da taya. Tunda Allah ya sa ta mu ta zo ɗaya.
Ka tabbata?
A'a, Hajiya, yanzu ki zaɓa. Me kike da buƙatar ci ko kuma sha?
Exotic.
An tashi, Hajiya, Allah na gaya miki. Yanzu guda nawa, guda biyar yayi ko kuma guda shida? A wasu saboda ki sha ki ƙoshi. Ya yi da nisa ba. Ina zuwa, ina zuwa. Bari in kulle zuwa saboda ƙarfin sirri. Wato kamar yadda nake gaya maka, ba wani abu ne sa ka ga na yi baya baya da matar wanku Mufida. Ni da ka gani nan ba na son mu'amala da mutumin da ba shi da kishi da kamun kai kwata-kwata. Ban gane ba. Na san ba za ka gane me nake nufi ba. Wanku Usman mun yi zama da shi na amana, mun yi zama na mutunci sosai. Kusan in ce maka a kamfanin mu yake aiki. So shi yasa ba na so in yi wani abu a gana rashin kyauta. Amma matar wanku Mufida, ku zuba ido sosai a kanta saboda ina zargin ta da wasu abubuwa. Mufida? Tabbas ina zargin Mufida, amma ba lallai ba ne ka gane me nake nufi. Ina so ku zuba ido da kyau. Kana zargin ta kenan? Ko dai ban zarge ta ba dai, akwai dai alamar tambaya a kanta.
Tunda haka ka ce, sai mu ba wa komai wa lokaci. Ku dai kula da kyau.
Hello? Kai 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 kai, alhamdulillah ciki. Alhamdulillah, Allah mun gode maka. To na gode. Sai na kira ki. Na gode. Amma alaikum salam. Tukur, ka shigo?
Shigo umma.
San da zuwa. Ka ci wani abu farin ciki da yake faruwa? Kuma kai da ciki ne da ita.
Umma, ni ba na farin ciki ba.
Wai ka farin ciki.
Wato abubuwan ne na samu labarai kala daban-daban. Lokacin da fa aka kawo yarinyar na umma, in zaki tuna, yayin Usman fa ba shi da lafiya, a kwance yake. Sannan kuma ni kawai ma bakin da ya gaya min ma ba zai karya ba.
Aka ce maka ne?
Ran da ya auren da kwana ɗaya wannan ibtila'in ya same shi.
Haka ne. To amma Tukur, ni dai ban san ka da irin wa'annan abubuwan. Tukur, ka tsananta bincike a cikin, ka tsananta bincike.
Zan da ɗare bincikawa sosai, amma dai ya yi kama da mutum.
To, mu bar wa Allah. In ta yi niyyar ta cuce mu ne, Allah ma ba zai bar ta ba.
Ki mana adalci.
Kuma akwai abinci?
Wallahi duba kici, ina tsaman yarinyar nan ta dafa. Duba kici. Allah ka shige mu. Allah ka shige mu. Malam, ka ji abin da yake faruwa da mutum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika baiwar Allah, wannan mutumin yana buƙatar addu'a. Kuma in Allah ya yarda za a taimaka. Saboda a cikin Alkur'ani mai girma Ubangiji ya tabbatar mana da cewa duk cutar da kika sani a duniya, kan a saukar da cutar an saukar da maganinsa. To saboda haka in Allah ya so ya yarda za mu gaya wa Allah. Za mu baki wasu 'yan addu'o'i da za ki ringa yi masa, sannan kuma da wasu 'yan nafil da za ki ringa yi. In Allah da za a samu lafiya. Insha Allah. In Allah da za a samu lafiya. Kai Allah ya bashi lafiya. Allah ta shi kafaɗarsa. Allah sa kafara ce. Ke kuma da kike jigila a kansa, kika riƙe hakkin aure, kika kiyaye hakkin aure, Allah Ubangiji ya baki lada. Allah ya baki lada. In Allah da za a gaya wa Allah, za mu gaya wa Ubangiji. Ya subhanallah, wannan bawan Allah yana cikin tashin hankali. Allah ya bashi lafiya. Karki damu, za mu gaya wa Allah. Karki damu, karki damu. Ba komai wallahi. Allah ya bashi lafiya. Allah ya tashi kafaɗarsa. Allah ya bashi lafiya. Allah ya sa kafara ce. Karki ji komai, ke kuma Allah ya baki lada bisa wannan ɗawainiya da take a kansa. Kuma in Allah ya yarda za a yi nasara. Za mu gaya wa Ubangiji. Ba komai. Ba komai insha Allah. Yawwa. Insha Allah zai samu lafiya. Yawwa.
Sannu Umma, sannu da dai.
Yau zargin da muke a cikin gidan nan ya tabbata.
Wani irin zargi ba?
Wannan baiwar Allah ina biye da ita baya, duk inda ta shiga na gani. Don haka zargin da muke yi a yau ya tabbata uku.
Ke Mufida, kin cuci kanki, kin cuci miji. Dai abin da ake faɗa ya tabbata gaskiya. Kin cuci ba shi da lafiya. Wallahi wallahi kin ji dai na miki rantsuwa. Kin nemo mun cikin da kika yi kaka. Dan ni ba zan zama cikin ji kakan shege.
Yanzu haba Umma, dan Allah da Annabi.
Wallahi kin cuci rayuwar ki, kin cuci duk kuka da kike ta banza ne.
Eh, kuma gwara ki gane tattare naki naki zaki ki bar mana gidan nan yanzu.
Yanzu nan.
Da kike wani magana ki ko lokacin da aka yi auren washe garin auren ba shi ne wannan ibtila'in ya same shi ba, za ki ce wani cikin nashi ne.
Kamar wata mutum ya arziki. Wallahi wallahi tashi zaki ki je ki nemi inda zaki haifa ɗan da kika yi ciki a waje, ba dai a cikin gida. Ki je ki nemo mishi uba a waje.
Zargin ki nake ba alƙawari na ɗauka ni da ke ba saba ba.
Tashi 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 tafiya zaki.
Babu zargi da ni da ke, kin ji matata.
Allah ya tona miki asiri.
Kuma mu za mu kula da shi, ki je. Malama, ki fita da Allah ki bar mana gida, kar ki ƙara minti 10 a cikin gidan nan. Mara mutunci.
Shiga ka kwaso mata kayan. Yarinya, nemi ki tona mana asiri a Allah ya tona miki asiri. Allah ya tona miki asiri. Banza zaki.
Koma, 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 ba ni da lokacin jin uzurin ki, koma, koma dan Allah. Ba na son ji wani magana. Ba na son ji uzurin ki. Saboda haka ki koma. Ba za ki taɓa zama a nan da ba, ki koma na ce miki ki koma. Ban gaya miki ba? Ban gaya miki ba? Ko ban gaya miki ba? Ga wanda nake so ki aura don ki huta kin ki? Yanzu dan san da ya lalace za ki dawo? Ina gaya miki maza ki je ki samu dangin ubanki ku je can ku karata. Ku karata can ba abin da ya dame ni.
Ne haka?
Ina ruwanka? Ko a wani irin yanayi ka gani waye ja mun in ba ku ba? Ku ka ja mun. Yakubu, na ce ka ƙara shiga riga ta, ka fita daga hanya ta, kana ji?
Ina zuwa, ki haƙuri, zo mu shiga mota.
Yakubu, Yakubu, dan Allah dan Annabi ka ƙyale ni. Dan Allah ka ƙyale ni.
Mufida. Mufida.
Babu zargi da ni da ke kin ji matata.
Dukkan tsanani yana tare da yayi. Kin gane? Ki yi haƙuri. Ki daina kuka.
Mama, ni kaɗai kuma san irin bakin cikin da yake damu. Ni wallahi da wannan bakin cikin ba ƙwarin mutuwa.
A'a, kai ki faɗi wannan. Kai ki faɗi wannan. Ki dogara da Ubangiji. Kin gane? Duk abin da ya samu bawa, ki dogara da Allah. Duk wanda ya cuce ki, Allah zai saka miki. Kin gane? Me ya zafi sai ka ce ba musulma ba? Ki sani Allah da ya halicce ki yana son ki, kuma ba zai baki ki taɓe ba. Kin ji ko? Haba, haba, ya haƙuri, ki daina kuka, ki daina kuka, ki shiru, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Duk wanda ya zalunce ki, Allah zai saka miki. Ya haƙuri, kin ji? Ki daina kuka, ya haƙuri, yarinya ta, ya haƙuri.
Bini bini ke kenan ki zo ki gaya min cewa kina da ciki, bini bini ki zo ki gaya min kina da ciki, wani irin abu ne wannan? Ke? Wai kwata kwata so nawa taɓa ɗaukan yi muka tafi yawo ne? So nawa ne? Ke kenan bini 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 ciki, bini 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 ciki, in ɗauki kuɗi in bayar a je a zubar, in ɗauki kuɗi in je in ba. Da Allah look, da Allah ki nemi wanda ya miki ciki, da Allah ba ni na miki ciki ba.
To ni da wa nake fita in ba kai ba? Ina da wasu samarin ne?
Excuse me, kina nufin ni kaɗai ne saurayinki? Ni kaɗai ne saurayinki? Samarinki muna da yawa. Ki bi wancan, ki bi wannan, ki bi wancan, ki bi wannan. Dan na fita da ke shikenan kuma zaki rasa wanda zaki liƙa ma. Okay, ni ne mai kuɗi kenan a hannu. Na zama ta saniyar tatsa. To ba ni ba zan ɗauki sisi in baki da sunan ki ki wani abu ba. Ki ce ki tafi ki je ki nemi wanda ya miki ciki.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Da Allah, bace min da gani da Allah ɗan gurin Allah.
To yanzu ya kake so in yi da cikin nan? Me ya
Ya nake so ki je ki san yadda zaki da shi. Ki je can ki samu wanda ya miki ciki yau ki.
Ka rufa min asiri yanzu in gida suka jiya kake so in yi saboda Allah da Annabi.
Wannan maganan banza kike, maganan wofi. Ki je can ki je ki nemi wanda ya miki ciki ba ni ba. Kar ma ki lallaɓace min da gani ga nan wurin Allah.
Adalcin kika mun, kika zo kika ce mun na miki ciki. Adalcin ne kika mun kwata kwata so nawa
Fida. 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 Samiya. La ilaha illallah. Sun. Ina Mufida? Ina Mufida? Samiya. Sun. Tukur. Na? Kira Mufida. To. Za a kira wuta. Za a kira wuta. Sun. Kira Mufida. Sun. Sun. Sun.
Umma, Mufida ba za ta aikata wannan lamarin da ke magana a kai.
Kai Usman, baka san halin da nake ciki ba. Wato ma ƙaryata mu za ka yi kenan.
Kuma ya za a yi ƙaryata ki? Sanin Mufida ne da na riƙa ne. Mufida ko bayan ba raina ba za ta ci amana ta ba.
Babu zargi tsakanin da ke matata.
Idan kana zargi na na aikata maka ɓarna.
Babu zargi tsakanina da matata ta ɗakina. Na amince da ni da ke mai zauna ba warewa.
Babu zargi tsakaninsa da matarsa ta ɗakinsa. Sun amince su zauna da juna ba warewa.
Aure sai sabo na saba da ke ba ƙarya ba. Wani da muke wa juna ban yasar ba. Tsanani na duba ni da ke ban ga wani ba. Tafiya ta yi nisa ya zama ce da ni ke sauya.
Babu zargi tsakaninsa da matarsa ta ɗakinsa. Sun amince su zauna da juna ba warewa. Rayuwarka na duba wajibi hangen girma. Waninka na duba wajibi baya san dama. Ko an zarge ni a rayuwa me nake nema? Ni kai ne mijina, kai kake lafiya zan nemo. Babu zargi tsakaninsa da matarsa ta ɗakinsa. Sun
Ce su zauna da juna ba arewa. Ki sha kwai miki a raina ban ga tamkar ke ba. Dukkanin mata yi kwalliyar su ba ta yi min ba. Na aminta da ke a cikin rai ba zai rage ba. Rayuwa bisa turbar aure ta homi zaunawa. Ba